Assalamu alaikum. Na yi bidiyo akan yadda za a iya samun production, ko in ce a yi maintaining production na kaji masu yin ƙwai a lokacin da ake zafi, akan yadda za a ba su abinci a tabbatar cewa sun ci abin da ya kamata su ci a lokacin da ya kamata su ci ba tare da an samu wata matsala ba. So na ga mutane da yawa suna tambaya, shine yasa nake so in ɗan yi ƙarin bayani. Na ce akwai formula da ake amfani da ita da muke cewa 50 10 40. 50 kamar rabi kenan, 10 kashi ɗaya cikin goma, 40 kuma kashi 40 cikin ɗari.
Heat management in layers.
10 kashi ɗaya cikin ɗari, kashi 10 cikin ɗari kai, a yi haƙuri da Hausa na. So ana so ka ba su abinci da sassafe. Idan zai yiwu, daga ƙarfe 4:30 zuwa 5, inda haske a kunna musu fitila a ba su abinci, a tabbatar kafin ƙarfe 10 zuwa 11 sun ci kashi 50 cikin ɗari na abinci da ya kamata su ci a rana. In ya so daga 11 zuwa ƙarfe 3 ana so su ci kashi 10 cikin ɗari, wanda shine zai taimaka ka ga sun ci kashi 60 kenan. Daga ƙarfe 3 kuma zafi zai fara raguwa. In zafi yana raguwa kuma ana buƙatar kuma lokacin ka ƙara musu wannan kashi 40 ɗin. Kamar yanzu misali waɗannan kajin, kaji guda 2,000 ne, ya kamata su ci abinci buhu 10 kullum, amma saboda yanayin zafi ɗin muna ba su buhu 8 don kar su yi nauyi da yawa. To da safen nan as early as 5 mun ba su buhu 4. Yanzu shine yanzu ina ma magana ƙarfe 7 da wani abu, za mu bari sai ƙarfe 10 sannan zafi ya fara. Yanzu kun ga rana ma bata fito sosai ba, ana lallami. So sannan sai a ƙara musu buhu ɗaya kenan ko biyu. Sannan kuma daga ƙarfe 3 rana ta fara sauka, sanyinta ya fara, zafin ya fara raguwa, sai kuma a ƙara musu abinci ya kai wanda zai kai su har dare. Kuma daren za mu ba su hasken fitila da zai kai su har ƙarfe 10 na dare, mu tabbatar cewa sun cinye wannan abinci. To wannan shine yake ba mu dama ƙwan da muke samu baya sauka. Amma da yawan gonaki suna samun wannan matsalar, so kiran da za mu yi kenan. Akwai wasu dabarun ma da za mu yi ta magana a kansu nan